Sako mana wayannan.
Ciro ɗaya jikinka.
Ciro ta.
Bisa ciro ɗaya ka ba malam Bashir.
A ba ga sunan ba.
Eh, akwai wannan guda uku ne.
An gama wancan ku?
Wanda ke nan, eh, an kare su. Kwana sati baka zo ba.
An ci gaba ne?
A ba zai ƙone ba. To, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
الحمد لله. Yau Allah ya kawo mu 4 ga watan Rabiul Akhir, shekara 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 19 ga watan 10, shekara 2023, shekara ta miladiya. To, kamar yadda muka saba irin wannan dare, muna karanta tafsirin malam mai suna Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, mai da hankula ga ma'anoni na Alkur'ani mai girma. Allah ya gafarta mishi, Allah ya mishi rahama, Allah ya karɓi ayyukan shi. To, za mu tashi a muna nan dai Suratul Nisa kusan ƙarshe, za mu tashi a aya ta 172. Ta tafaddal.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم. إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا.
لن يستنكف.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون، ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
To, alhamdulillah, wancan sati bayan Allah ya muna bayani na nunawa cewa ahlul kitab kan su zurfafa su yi guluwi a cikin addininsu, abin da suke yi game da Isa ɗan Maryam Almasih, na nuna cewa sun zurfafa, wasu suna cewa ɗan Allah ne, wasu suna cewa Allah ne, wasu kuma suna ɗaukaka shi fiye da matsayin da Allah ya ajiye shi. To, yau Allah zai yanke hujja kan kowa. Allah ke gaya muna lan yastankifa ay yatakabbara wa lan ya'nafa. Waye wannan? Almasihu alladhi za'antum annahu ilahun an yakuna abdan lillahi walil mala'ikatul muqarrabun. Wato almasih lan yastankif, baya girman kai, baya daga hanci, baya jin yafi ƙarfin ya zama wannan almasih ɗin nan, wannan wanda kuke rayawan cewa shi Allah ne ko ɗan Allah ne ko yana tare da wani abu na Ubangiji, an ya kuna abadan lillah, bai girman kai da ya zama bawan Allah. Walal mala'ikatul muqarrabun, haka nan duka mala'iku al muqarrabun wanda suke kusa inda Allah, wurin Ubangiji, la yastankafun, su ma ba sa girman kai, an yakunu abidan, su zama bayi. Wa hadha min ahsan al istitrad, wannan yana daga cikin mafi kyawun koro adilla da dalilai na nuna Almasihu gaba ɗaya ya miƙa wuyan shi bawa ne na Allah, bawan Allah ne. Kuma lan annafi hatta lil mustaqbal, ba zai taɓa girman kan ya ce wai shi bawan Allah ba ne. Shi bawan Allah ne kuma har abada, har ran tashin kiyama bawan Allah ne.
Lan yastankifa al-masih an yakuna abadan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun. Ba shi kadai ba, har mala'ikun da ke kusa da Allah, hamalatul arsh, ga sunan masu mishi tasbihi, ba sa gajiya, ba sa girman kansu ce wai su bayan Allah ne. To haka nan duka annaba, har da Annabi Muhammad, Abdullahi wa rasuluhu. Ba abun da manzo ya fi so iyakan yabo, girmama shi da yabo, shine ka ce Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah da kuma manzon shi, wato an aiko shi da risala. Iyakan girmama annabi kenan. Duk wani ƙari da wani kauɗi da wannan mutane duk ba ibada ba ce. Don hanya ta gulu, ta zurfafawa, kamar yadda Nasara suka yi da Isa, shi Abdullah, kuma bai jin kunya ce bawan Allah ne. Ta haka kuma in kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani mai Abda.
Abda.
Duka abin da ke cikin sammai da ƙasa zai zo ran tashin kiyama bawa ga Allah. San mi ayi shi, duk abin da ka faɗa ghairullah bawa ne. Haka ya zo Allah tashin kiyama bawa. To shi za ku ɗauki bawa. Wannan aya ta nuna kenan Isa alaihi salam, ko da Allah ce kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, ya nuna duka wayannan abubuwan nan Isa bai da divinity, wato bai da wani uluhiyya, bai da wani abu na zatin Allah jikin shi, ko akwai? Ashe kalimatu nan da aka jefa ba zatin Allah bace, ruhin nan ma ba me, ba zatin Allah ba ne. Ashe to Allah na da kalima hatta ya bayar alƙata, ba kuma zatin shi ba. Saboda haka na yi mamaki ƙwarai da gaske wayannan ayoyi da barahin cikin Qur'ani, da barahin cikin sunna, hadisi cike, amma na yi mamaki a ce ahli suna daga baya su ɗauki wannan aƙida na gulu fiddin. Domin duk abin da mai gulu, ka tsetare haddi, wuce gona da me, in ka wuce gona da iri kai gulu. In baka ji abu daga Allah ya faɗa, kai me, kai shiru. In baka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kai me. In abu ya haɗu da zatin Allah, ba mai ijtihadi, ba mai tunani, domin ba ka iya tunani a zatin Allah. Saboda haka masu ƙirƙiro magana su wannan kuskure ne, amma yanzu mun gane, ku bari. To me za ku riƙe? Ku riƙe abin da Allah ya ce, ku riƙe abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shikenan ka tsira. Allah shirya da mu. Saboda ga ɗan Isa ɗan Maryam alaihi salam bai da wani abu na zati na Ubangiji. Saboda kawai na masu istishhad da ayan cewa wa kalimatu alqaha ila Maryam, masu wuce mana su ce lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatu, ba gutsire Qur'ani haka gutsire shi kai, a'a, sai ka hada ayoyin duka su wuce mana. Bawan Allah ne dukan shi, haka mu ma bayin Allah ne dukan mu. Saboda ka ce zikra lirad, an ba da wannan aya ne domin a yi raddi alaman za'ama annaha aliha, cewa wayannan alloli ne, au banatullah, koko ƴaƴan wato mala'iku, cewa su ma alloli ne, koko ƴaƴan alloli mata, ƴaƴan Allah mata. Kama radda bima qablahu ala nasara, kamar yadda aka ba nasara azza'imina zalika anna Isa ibn Allah. Wato wannan aya ta ba nasara raddi cewa Isa ba dan Allah ba ne, kuma bai da wani juz'i na jikin shi na zatin Ubangiji, babu shi, bawa ne, halitta Allah ce. Amma kuma salo ne na Allah na nuna muku ƙudura. Allah na da iko, zai iya halitta mutum daga uwa ba tare da uba ba, zai iya halitta mutum ba tare da uba ba, da ga sunan dai halittun Allah iri-iri. To saboda haka su kuma mushrikai da suke cewa mala'iku 'yan Allah ne mata, su ma Allah ya ba su raddi, su ma ba sa yin kunyan su ce su bayan Allah ne. Wa man yastankif an ibadati, to duk wanda kuma zai girman kai kuma ya daga kai an ibadatihi, daga bautawa Allah, wa yastakbira, girman kai, fa sayahshuruhum ilayhi jami'an. To lalle Allah zai ta da su ran tashin kiyama zuwa gare shi jami'an, kowa zai zo gaban Allah ran tashin kiyama. Dan za ku san limanil mulkul yau, lillahi wahidul qahhar. Mulki na Allah ne. Sai ga kowa ya zama bawa. Masu bauta Isa za su ga Isa zazzazal ya zama bawan Allah. Masu bauta wa annabi su ma za su ga annabi shi ma ya zama me, sai an ba shi izini. Domin ranar Allah ya hushin da bai taɓa yi ba. Allah ya tsare mu daga hushin shi.
Duk bayi ga sunan.
Wato in na ce Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce an halicci Isa da kalmansa. Ce wannan an jingina shi ne da kalmar Allah saboda ɗaukaka Annabi Isa. Ya yi?
Don ɗaukakawa?
Don girmama shi.
Annabi Isa yubashshiruki bi kalimatin min husmuhu al-masih Isa ibn Maryama wajihan fi dunya wal akhirah wa min al Muqarrabin.
والآخرة. muqarrabin.
Allah faɗa. Isan da kuke gani yana da daraja wurin Allah, kuma yana daga cikin mutanen da ke kusa kusa da Allah ran tashin kiyama. Kowane annabi ran tashin kiyama zai faɗi zam laifin da ya yi banda Isa. Tun daga Adam. Na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce gufira ma taqaddama min dhanbihi wa ma taqaddama wa ma ta'akhkhar, ma taqaddama wa gufira. Amma Isa lam yadhkur dhanban wa min al-muqarrabin. Kuma darajar shi duniya da lahira. Amma da ya rayu a duniya suna ganin shi kaga shi nan ba wayansu dogarai da yawa da wayansu abubuwa ko ta marsandi ko wani jaki, kan ma jaki hau jaki, ba wani doki, ba wani raƙuma, ba muta mabiyan ma hawariyin su mutum 12. Shi yasa su ku bar ganin ƙyalla fa, ƙyalla ba nan ne daraja take ba, ba kasara kuma nan ne daraja take ba. Wani irin mutane ne? Saboda haka masu daraja yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahum aljahiluna qalu, sune ibadullah, ba girman kai a duniya. Zaka ga mutum ka rena shi amma ya fi ka daraja wurin Allah. Domin ba wai na abubuwan nan da kuke gani na muzahara wani abubuwa shine girman Allah. Akwai Hirakl, akwai Kaisar, akwai manya-manya sarakuna, duk ba kusa da Allah suke, fara'ina masu sa mutane. Kun ga wayannan pyramids da ke Egypt, pyramid ɗin nan ana ma Fir'auna kabarin da in ya mutu a burne shi. To in haka ne kabarin shi, to yaya lokacin da yake rayuwa? Kun ga yadda mutane ka bauta musu, amma laisu minal muqarrabin. Ga wanda aka haifa a cikin sahara, ba wanda ya san da haihuwar shi da ranar haihuwar shi, sai uwar shi da ta haife shi ta zo da shi, amma azim inda Allah. Kun fahimta? To haka lamarin yake. Saboda haka ba a girma kai a ce ya wuce. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karhanta wani abu na yabo, na zuga, na wani ɗaukaka shi fiye da ubudiyya, fiye da bauta. In ka jingina shi zuwa ga bautan Allah, to za ku zauna lafiya. Amma in ka wuce haka, ka nuna shi wani sayyidi ne, ka nuna shi wani ashrafu kaza, wai shi wannan kaza, wa khairu ma khuliqa, da kai haka shi kanshi zai faɗa da kai. Mutum ya kankan da kanshi, bawan Allah, kai kuma ka zo kana gaya mai kalmomi, kalmomi da baya so. Cikin alamun bayan Allah kenan. Allah shirya da mu. Fa ammal ladina amanu.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما.
ولا يجدون لهم.
فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
To da Allah ya wancan shimfiɗa ya ce fa ammal ladina amanu wa amilu salihat. To amma wayannan wanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, fa yuwaffihim ujurahum, to Allah zai cika musu ladarsu, sakamakon aikinsu, thawaba amalihim, sakamakon ayyukan da suka yi. Duk abun da kai na alheri, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Duk yanda kai aikin alheri, Allah ba zai la yabkhasuna amalahum, Allah ba zai ya cuce ka wai ya rage maka sikeli ba. Duk abun da kai na alheri za ka gan shi. To amma kuma ka sani ko ubangijin nan, duk abun da kai na sharri kuma me za ka gan shi. So saboda haka aiki alheri plus, aikin sharri negative, to za su yi Ta haɗuwa plus da negative, negative ya mai da plus zero. In alherin ka ya fi yawa, saboda haka za ka ƙare positive. Wa ya billah, in sharrin mutum ya fi yawa, negative ɗin duk za su cinye me? Za su yi canceling positive ɗin shi, sai ya ƙare me? To wayannan ne yan wuta. Saboda haka shi sa ke kiran shi hisab. Hisab lami lissafi. Ana ƙididdige ayyuka, ƙididdige ayyuka a cikin ranar tashin kiyama, da su za maka hisabi. Shine hisabi, ayyuka ƙididdige a ga wane ne fi yawa. Na ɗaya, in ka ga mutum na aikin banza, kakka yanke ƙauna, baka san wani alherin da yake yi da ya wanke wayancan ba. In kaga kuma mutum na aikin alheri, kakka ce a shi kenan ya kai, baka san kuma na sharrin da yake da ya goge me. Shi yasa ku bar, shi yasa la ce wala tuzakku anfusakum, ku bai abun nan tsarkake kanku. Wallahi duk aikin da ka ga mutum ne na alheri, baka san wata yana yin wani abu. Domin akwai wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna ar-rajula la yatakallamu bi kalimatin min sakhati Allah la yulqi laha bal fatahwi bihi nar jahannam. Mutum ne yana magana da wata kalima, kaliman nan ta hushin Ubangiji, Ubangiji bai son wannan kalima, amma shi kullum magana shi yana yi. Shi kuma lokacin da yake ba wuya ne ya saba ma Allah ba, wannan kalmar ne za ta kai shi ƙasa. Yana sallah, yana azumi, yana hajji, yana komai, amma wata kalima yake faɗa. Saboda haka har magana da za ka yi, kalima da za ka yi addinin Musulunci, sai ka ce ina take da sanadi, kakka yi ta in baka da shi. Wala taqfu ma laysa lakum bihi ilmun. Duk abin da baka da ilimi akan shi, wallahi kakka yi. Har magana ana kama mu da shi, magana. Yau da mun fahimci addini, wani zai kirkiro wani abu ya jingina zuwa ga Allah? Wani zai kirkiro abu ya jingina zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Wani zai ma mutane ƙarya? La. To shine hisab. To duk wanda ke girman kai, Allah wato shine kaɗai almutakabbir, kuma yana so ya zama yayi, yana da ƙudura yayi almutakabbir. Duk wanda ya ce zai yi takabburanci, zai yi girman kai, to zai jayayya da wa? Zai ja Allah, sai Allah ya nakasa shi tun duniya kafin me? Nakasan mutane a duniya ya ishe ka a ce wane wane ya mutu. Allahu hayyun. A ce ma mutum ya mutu, wato Allah ya gama da shi. Qad qada nahbahu, ya kare, ya nuna mutum ne. To yaushe mutane ga suna an ce muku ya mutu, ga kabarin shi ma ku je kuma kuna shafa. Ya riga ya mutu, amma kuma in albarka kake nema, wurin wa zaka nema? Wurin Allah. Mutumin da zai mutu, me yake da shi, me mallaka? Shi ma bawa ne kaman ka. To da mun fahimci Qur'ani, mun fahimci sunna, mun fahimci risala, kai, da Allah ya buɗe mana barakatin minas samawati wal ard. Da tun a duniya za mu ɗanɗana yadda aljanna take, da in mun je, hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun. Hadha alladhi ruziqna min qabl. Amma kai yau ka ci tuwon dawa, yau ka ci me? Masara, ka sha me kuma? Kunun zaki. Wai ni kunun zaki kuma so man gan shi a kayan fukara. Hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha. Mutashabiha nan yayi kama da na duniya, kuma yayi kama da su tsakanin su. Zaka ga mangoro yayi kama da wani mangoro, in ka ci shi da wannan da wannan daban suke. To nan da suka ce hadha alladhi ruziqna min qabl, to yau kaga abin da kake ci, kasancewa kana cikin wahala. Muna tsoro wannan wahalar ka zama azaba, domin mutanen Allah yana arzuta su. Je Annabi Ibrahim Khalilullah, baki ne kawai suka zo mishi, mutane uku samari, bai taba ganin su ba, ya ce a ɗauko musu mandi. Mandi shine ragon da aka gasa da irin wuta mai ci a hankali hankali, na mai laushi kama auduga. Hanif, yau kai Bari in bi ku gidajen kun gani me za ku kawo. Kun gane abin da yake nufi? Talaucin nan da muke ciki fa azaba ce, azaba ce. Ya zama kana cikin bayan Allah da an kawo abu aljanna ka ce hadha alladhi ruziqna min qabl. To amma sai kun haɗa kai za mu iya fitar da kanmu, domin Allah ne ya ce mu haɗa kanmu, wa atasimu bi hablillahi jami'an. In ba ku haɗa kai ba, ba ku da ƙarfi. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Mun walwatsu. Allah ya ba mu mulki, Allah ya ba mu dukiya, Allah ya ba mu duk abin da ake ba bani bashar, ya ba mu. Amma wasu tsirairu a cikin mu su yi watsi da shi, kuma mu bar al'ummar mu cikin jahilci, mu cikin talauci, kuma mu dinga cika su da abin da za su yi ta faɗa tsakaninsu. Allah ya ce wala tanaza'u fatafshalu. In dai ka ji ana jayayya, to tabbas ba za ci nasara ba. Shine gashi nan ƙasa albarka iri iri. Ambasadan Isra'il ya zo Abuja yana magana, ya ce ka ya ga Najeriya, ya ga alheri. To mu fara jin tsoro, Isra'il idonsu ya yi ƙil a Najeriya. Sun ga alheri. Saboda haka kakku buɗa musu hannu, domin za sun yi fasad, yufsiduna fil ard. Barnarsu kowa na faɗa bi shaida. Masihiyun, wato Kirista masu adalci, don akwai masu adalci cikinsu, akwai masu tsoron Allah cikinsu, sun ba da shaida Isra'il maɓannata ne, maɓannata a cikin ƙasa. Wannan ƙasan nan tamu, kada mu yadda su samu sukuni, kada mu yadda su samu sukuni. Saboda haka wallahi mu haɗa kanmu zaɓe mai zuwa, mu haɗa kanmu zaɓe mai zuwa. Duk wani wanda zai cuce mu da cuce addinin mu, mu yi watsi da shi. Mu zaɓi mutanen da muka san su, ba kawai sanin su ba, muka san su da alheri, ba a baki ba, kuma fi'ilan suna yi aikace, ba wanda sai zaɓe ya zo ba su zo suna ƙarya. Mu haɗa kanmu. In mu haɗa kanmu shine duk maganan zai zama tarihi. Wannan talaucin da muke ji, na gaya muku, ba talaucin imani ba ne. Kawai ne ce a na hannu wai menene fuka la, ba talaucin imani ba ne, talaucin azaba ne wannan. Domin bayan Allah ba haka suke ba, cikin ni'ima suke. Mu haɗa kanmu, mu kwato mulkinmu, kuma ba yadda za a yi, dole su bi mu, domin haka aka tsara abu nan da yawan mu da komai namu da arzikinmu da ƙasar nomanmu da ma'adinanmu da ke cikin ƙasa, ma'adinai. Wanda ke so ya balle ya balle, in ba zai yi mulkin mu ba ya balle. Amma kai a mulke ka, to ka zama bawan mutane, alhali ya kamata ka zama abdan liman abdan lillah, ka zama bawan Allah, sai ka zama bawan mutane, kana tsoro a yanke ka, a kashe ka. Wai su aka kashe? Kun gare Sardauna, Sardauna in ka biya ka biya ma, ni ina da dangantaka da shi, ka gane? Ina so amma da nake ƙoƙarin maka, mu ake kashewa, mu ake kashewa, mu ake kai wa harin. Wai duk da haka akwai wani can yana ganin mu yi magana ana kashe mu, ana hari, a'a, bai dace ba, bai kamata ba, don ba kai ake kashewa ba, shi yasa bai kamata ba. Mutane nawa yanzu nan aka sassace? Mutane nawa? Ko nan masallaci nawa muka yi fansa? Muka ce ya abun ya isa, bari mu je mu ga sababin. Sai muka gane dai duka lu'uba ce, wasa ce ake da mu, wasa ce. Su kuma mutanen daji an same su jahilai, an same su jahilai. Yanzu kuma ana ƙoƙarin ƙara lalata mana su, ana so a koya musu cewa akwai ma'adinai. Kuma na ji mutanen wata ƙasa suna ma ɗiban su, suna musu gadin wurin da ake ɗiban ma'adinai. To shi za a ƙare wannan faɗan da muna shugaba su ce to duk mutanen waje duka gaba ɗaya, maganan minerals resources, duk mutanen gaje, China ne, America ne, Faransa ne, kowa ya cire hannun shi ya fita daga ƙasar nan, get out.
Kamar yadda Sardauna fa suka zo Turawa, wai sun ce sarkin musulmi da yake da mulki shine executive, ya ba su takarda ga hannun sarkin musulmi, an ba takarda, an ba su ikon lasin su je su ɗebi ma'adinai na ƙasan Sokoto, Maru da Arewa. Sardauna ce to kawo takardan, na soke. Ya soke. Ya ce inda ake haƙo zinari a je a rufe shi dan mu da ku. To da aka rufe, mu da ku ɗin mun samu? Haka ake fita da shi. Domin sun rarraba kanmu. Wai kuma abin da suke baka, idan an baka 150 million, me aka baka? Miliyan. To ba shine suke rarraba ba, ana ba mutane, malamai da wayansu, da an baku shi kenan ku tsammani mutumin kirki ne. Mutumin da baka taba sani ba kawai ya zo ya miƙo ma kuɗi, shi kenan mutum ya zama mutumin kirki. Kuma ka zo ka ce mutane ku zaɓe shi don kai ka tsira. Ba ku tunanin al'umma. An sai mutane, ana cutar mutane. Wani suke ba labari masallacin Central Mosque, da ka shiga Abuja, kana shiga za ka hango wannan masallacin. General Yar'Adua ne ya gina shi, Allah ya saka mishi alheri. Shehu Musa Yar'adua ya gina shi. Da ka shigo garin kasan akwai musulunci. Sai bayan an daɗe, an daɗe, sai na lura ana yin dogayen gidaje suna kare shi. Kun gane? Ya kamata plan ɗin a ce wuraren addini na wuraren gwamnatin na gini kada ya wuce tsawo haka, don kada ya kare muna me? Kada ya kare muna masallaci. Amma ina, suna can suna bacci. To yanzu an yi wani ya zo ya ce wai yadda na ji fa, wai hanya ta bi kusa da masallaci, saboda haka akwai wani ɓangaren masallaci da dole ya salwanta. Ka ji wata magana banza. Wannan magana banza ce. Wai har wayansu group, wai za ku yi wani magana ya zo ya taɓa masallacin nan mu gani mana. Ya taɓa shi. Wa annal masajida lillahi, masallacin Allah ne, ba wani a cikin duniyar nan wanda zai taɓa wannan masallaci. Na Allah ne. Ita hanyar ta yi kwana. Ita hanyar ta yi me? Ta yi kwana. Amma masallaci yana nan. In kuma sun iya amfani da abubuwa suka cire, to na gaya maka, kamfen mai zuwa za mu samu shugaban da zai zo ya ɓata hanyar, ya ƙara ma masallaci girma. Mu ƙara mai girma ma ya sama. Shine kamfen, na fara kamfen tun yanzu. Muna nan banza. Ya ƙaryata? To ya ta ƙaryatawan dole. Ya ƙaryata ɗin, ya yi ba komai. Amma kada wanda ya taɓa masallaci, na Allah ne, ba mai iko akan masallaci, da an gina shi ya zama na Allah, ba mai iko. Ko kana da gida yanzu, la qaddar Allah, da mun ce muna so mu sayar da gidan malam yanzu, mu samu 'yan kuɗi, wannan masallacin ba mu da iko mu sayar da shi, domin wannan Allah ne. Ba mu iya sayar da masallaci. Saboda haka, a yi wannan ma tunanin reni ne. Sun rena mu. Allah shirya da mu. Saboda haka Allah ce mana Isa bawan Allah ne 100 bisa 100. Duk wani ƙwayan jini, ƙwayan cell na Isa alaihi salam, abdulillah, ba wani abu na ila a jikin shi, bawa ne kaman ku, kaman mu. Ashe kenan duk abin da Allah ya wasafa Isa, wayannan bai sa mishi ba, maktasaba biha uluhiyya. To wayanda suka yi aikin kware, fa yuwaffihim ujurahum ko wa yaziduhum min fadlihi. Bayan Allah ya biya ka aikinka, sai kuma ya ƙara musu min fadlihi, daga falala Allah, ma la aina ra'at wala udhna sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Allah zai ƙara maka abin da ido, wani ido, ain, idon mutane, idon mala'iku, ba wani ido da ya taɓa ganin wannan abin da Allah ya ce ya yi tattali zai ba 'yan aljanna. Allah ka sa mu samu yin abubuwa kyauta. Min fadlihi. Kunne bai taɓa ji ba, Duk yadda kake sawwara ba za ka iya sanin abin da Allah ya ajiye ba. Wala khatara ala qalbi basharin, hamma a yi zato za a iya mutum ya ce kai zai yi, ba zai iya ba. Kuma yanzu an fara ganin ƙudratullah. Kun san abin da suke ganewa? Wani theory ake yi kuma akwai alamu yana zama gaskiya, shine theory of multi-universe. Multi-universe. Kuma suna cewa universe ɗin nan, wato the forces of nature a wannan universe ɗin guda huɗu ne. Wato abu da aka gani force, force kasan baka iya taba shi, baka force ne, ƙarfi ne kawai gashi nan, kamar mayan ƙarfe ne, da ka sa ƙarfe me yake yi? Ba jin shi yake yi ba? Wannan ƙarfin da ke jan mayan karfen nan ai ƙarfi ne ya jawo shi. Electromagnetic forces, gravity, in ka sake abu maimakon ya ba ƙasa yake ba, wani abu ya jawo shi ƙasa ai. Wannan ƙarfin da ya jawo shi ƙasa, gravity, sai weak and strong nuclear forces guda huɗu aka gane a duniya yanzu suke controlling. Suka ce wayannan forces din guda huɗu, splits of second kafin Big Bang da Allah ya ce kanata rataqan fa fataknahuma, ya ce split of seconds kafin Big Bang, wayannan laws din are not in existence. Babu wayannan laws din. To wayannan laws ne yake controlling matter ɗin nan da aka ce kanata ratqan? Scientists suka ce la nadiri, ba mu sani ba. Duk binciken nan da ake yi, shi sa kullum sai in ce muku 99.9% of scientists suna faɗan gaskiya, 99.9% of malaman addini maƙaryata ne, dajjalun. Eh mana. Me na ce? 99.9 na masu scientist, ba pseudo scientist ba fa, scientist, gaskiya gare su. Gravitational force ko in ya ga abu sai ce I have an observation, I have an observation, na lura da wani abu, fihi nazar, ina da nazar. In ya fara tara data, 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 sai ya ce ina da hypothesis. Data ɗin nan da nake ganin zan iya ƙulla su, su fitar mun da wani ɗan abu, hypothesis. In kuma suka taru da yawa sai ce this is a theory, sai kawo theory. Sai fito ya ce theory ne, but theory ba za mu iya tabbatar da gaskiyanta ba sai mun yi practical, mun yi proving ɗinta, sai ya zama principle ko law. In ka ji an ce law of motion, law of motion, an jaraba a ta zama law. Saboda haka yana da tsari inda yake sa ilimi. To amma malaman addini fa, mu fara da Yahudu. Duka malaman Yahudu makaryata ne, kun sani. Domin suna ganin alamun Isa da ya bayyana a yadda Taura ta bayyana shi, yadda zai shiga Jerusalem kan jaki, su kuma alhali suna son annabin da zai zo da mulki irin na Suleiman. Saboda haka suka gane kan jaki zai ce a in ya zo mu karyata shi. To yau waye zai ce mun malaman rabbi masu gaskiya ne? Sai dai ka cire wani ɗan 0.001%. Nasara fa, ga hujjoji nan: I'm not good, none is good except one, only my father knows, only kaza kaza kaza. Duka Rab, Rab ne fa suka mai da shi father, Rab ne. Ma qultu lahum illa an i'budullaha rabbi wa rabbukum. Rab da yake cewa su ma so su translate su ce father. Masu irin murɗe-murɗe da gaskiyan nan suna da gaskiya 99.9. A musulmi fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kan shi faɗa, wannan al'umma za ta rabu kashi 73, har za mu fi nasara rabuwa da Yahudu. Ya ce dukansu kulluhum finnar illa firqa. Aka ce ma hiya? Ta ce ma ana alaihi wa ashabi, ma ana alaihi wa ashabi. Su kaɗai za su ci nasara.
Duk lokacin da ka sami kanka tsundum cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi ba sa yi, kuma kulle ƙari, kuma ya zama shine sababin da za ka raba al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai ka taɓe, ka taɓe, ka ba ne ya tabbata gare ka. Kun gane abin da aka ce? Kana yin abu da annabi bai yi, sahabbai ba sa yi, kuma wannan abun ya zama ka rabe daga al'umma, ka raba al'umma shi kanu shi'an, to wannan ka taɓe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zagin sahabban shi, yana zagin matan shi Aisha da ya fi so. In kana cikin masu zagin sahabban manzon Allah kuma kana zagin Aisha, kana ƙiyayya da Aisha, ta yaya za ka yi ƙiyayya da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jira matan shi aljanna wanda ya fi so ma cikin matan shi, kana ƙiyayya da ita, sannan kuma kai haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ran tashin kiyama, sannan kuma ƙiyayya ka da ita ya sa ka rabe da musulmai, domin musulmai ba za su yadda su ƙi ta ba. Kun fahimci abu? Saboda haka ka binciki kanka. Kana maulidi, ai maulidi yabon Allah annabin ne, son shi ne. A'a, tambaya ne, yana yi baya yi? Sahaban shi na yi ba sa yi? To ai ba na ya tsaya ba, tsayawan cewa tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baya maulidi, tunda kuma sahabban manzo Allah ba sa maulidi, sannan kai yin ka maulidi yau zai sa ka rabe al'umman nan, domin wayansu ba yadda za su yi, ba yadda za ka yi ka sa su su yi maulidin nan domin riƙonsu da sunnan manzon Allah. To ka raba al'umma ko baka raba ba? To ba ne ya tabbata gare ka, ko da yake kuma kana tsammani alheri kake yi. Raba al'umman nan da ka yi, kun shimfiɗa ƙyalle kuna zikiri, wazkurullah zikiran kathira. Annabi ya fassara wannan zikirin kathira, mutum ne cikin dare ba wanda ya sani ya tashi ya alwala, in ya dan tada matar shi dan watsa mata ruwa su tashi, in ta tashi su yi sallah tare, ko kowa ya sallan shi ko shi ya sallah, shine za a rubuta su mina zakirin Allah kathiran wa zakirat. Shine zikirin cikin dare ba wanda ya sani, wanda ya kaje alwalan na wani ya sani, don wa kai? To shine masu ambaton Allah da yawa. Ba ka ɗauko ta katuwar da zuwa da wani kullum da zuwa hannu kana nuna mutum kai zakiri wani, wannan riya ne, riya. Manzo ya sa tasbaha ya naɗe haka hannu, sahabbai sun sa sun naɗe hannu, suna yawo suna nuna ma mutane wai su zakirai ne. To tunda ba su yi ba, shin yin haka ba za ka raba al'umma da yin haka ba? Don wani ai da ya hango ka zai ce ko sallah ba zan bi ka ba. To kai ne ka sabbaba ya ƙi ka. To sabbaba ƙinka da raba al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ne ya tabbata gare ka. Ma'anan shi kada ka yi wani abu wanda zai raba al'umman nan, balle kuma wannan abun ya kasance manzo da sahabbai ba su yi ba. Kun fahimci formula din? Saboda haka masu ba su izini suna durmuya su ne su ɓace. Wannan al'umma fa duk wanda ya raba ta ya gama yawo. Duk wanda ya raba wannan al'umma ya gama yawo, domin wannan inna ummatukum, inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun, fa'budun ko taqun. Umma ɗaya ce, duk wanda ya raba ta ba shi ba manzo. Saboda haka me kake yi ka raba al'umma? Zagin sahabbai ne ke yi ka raba al'umma. To ina me kake yi? A zikiri nake. To ne zikiri annabi ba sahabbai ba su yi ba kuma ya raba al'umma. Ina masu bandiri, annabi ya ɗauko bandiri da sahabbai suna inna lillahi wa inna, ko ma sawwarawa ma bai da kyau, to balle ka raba al'umma da shi. Sahabbai sun rarrabu? Eh? Sun rarrabu. Ali bin Abi Talib da Talha da Zubair da Muawiya da wannan ba sun faɗa ba? Eh? To amma ba lasim ba ne a rabu. Saboda haka dan musulmi sun rabu dan kan siyasa to akwai sauƙi. Akwai sauƙi. Amma dai kullum ka duba addininka, In kana kan abin da Annabi alaihi salatu wasalam yake, kana kan abin da sahabbai suke, kuma a wannan abin da kake ba shine sababin raba al'umma ba, to kai ka tsira. Za ka zo fi zumrati Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na tashin kiyama, a buɗe muku ƙofa ce ku shiga, udkhuluha salimin. Allah ya sa mu cikin su. Saboda haka yaziduhum min fadlihi, falala Allah na da yawa, wani abun ma baka santa ba. Wa man ladhina stankafu wastakbaru, wa'annan da suka yi kyama kuma suka yi girman kai an ibadati, daga bauta Allah, fa yu'adhibuhum azaban alima, Allah zai azabta su azaba mu'liman, huwa al'azabul nar, wuta. Wala yajiduna lahum min dunihi, kuma min dunillahi, ba za su samu wani ba baicin Allah, ai ghayruhu waliyan, wanda yake zai jibince su, yadfa'u anhum, wanda zai tunkuɗe musu wannan azaba, wala nasiran, koko mai taimakon su, yamna'uhum, ya kare su. Thumma naja jami'an nas ala tabaqatihim. Yanzu kuma Qur'ani zai zo ya kira mutane. Ai sura kaɗan karatu, ai sura kaɗan. Zai kira mutane ala tabaqatihim, almu'minina wal mushrikin wa ahli alkitab min alyahud, zai kira mutane gaba ɗaya. Wa ashhadahum ala qawli, kuma zai musu shaida akan maganar da zai zo a sati mai zuwa insha Allah. Allah ya kai mu lafiya. Allah ya sa mu cikin zumra ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya wannan abu?
Wannan na samu mana ne, na ga kamar watakila wanda kake so ne.
Ka gane wannan ba wannan franol ba ne.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Wanda yake da yarinya tana son NCE.
أشهد أن محمدا رسول الله.
A eriyan Tudun Wada.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Scholarship. NCE. Yau makarantar sun da gidan ba. So yana iya samu.
أشهد أن لا
Eh, yawa, saboda ai nisa. Ko ba haka ba? Malam ya ce a nemi wanda suke kusa don kuɗin mota.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Karatun NCE yau wanda yake so.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Allah ya saka mana da alkhairi. Usama ya aka ba ya kawo aka ce an ce a ba da sanarwa, mutumin da yake da ya mace wadda take neman ta yi NCE, za a ba da scholarship kyauta, amma wanda yake da yarinya ɓangaren Tudun Wada, ɓangaren Tudun Wada, wanda ya san yana son yarinyar shi ta yi NCE, sai ya ƙoƙari sai ya samu Malam Murtala, sai su tattauna, insha Allah za a taimaka mata bi iznillahi ta'ala. Kamar yadda muka sani, akwai Alhaji Salisu Mai Magi, wanda yake ɗalibi ne na makaranta, Allah ya mai rasuwa, muna fatan a sashi addu'a. Allah ka yi mishi rahama, Allah ka haskaka kabarin shi. Bayan Allah da ya taimaka da taimakon da ya ma addini, Allah ka ɗora mishi akan mizani.
Amin.
Cika mu ta zo, Allah sa mu cika da kyau da imani. Sallu ala nabi.
اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما.
Amin.
اللهم استر عوراتنا في الدنيا والآخرة وآمن روآتنا في الدنيا والآخرة.
Amin.
اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أعطيت وإذا دعيت به أجبت.
Amin.
يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث.
آمين.
حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah rabbil alamin.